Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu yi magana kan yadda ake yin posting na waƙoƙi a Blogger site, ko kuma posting na wa'azoji a Blogger site, ko kuma a taƙaice posting na audio files a Blogger site. A audio files, duk wani sauti na murya shi ake ce ma audio file, wanda kuma a ƙa'ida ko kuma a tsari na Blogger baya supporting wannan file ɗin. Ba ka iya uploading ɗin shi a saman Blogger site naka. So for this reason sai wata hikima ake yi. Da farko za ka samu any online storage, cloud storage. Akwai cloud storage da yawa irin su Kiwi wanda za ka iya hosting na su files ɗin, ko MediaFire ko Zippyshare da sauransu. So sai ka yi hosting shi file ɗin da kake so ka yi amfani da shi a matsayin wanda kake so ka yi publishing a wannan ɗinka, a Blogger naka. So da farko, bayan ka samu wannan file ɗin wanda kake so kai posting a kai publishing a Blogger site naka, sai ka shiga, let's say mu za mu ɗauki Cloudinary ne. Su kuma Cloudinary, idan ka shiga, kaga wannan shine first page da za su gwada maka. Saboda haka sai kai sign up for free, kyauta ne za ka yi sign up. Idan ka yi sign up, za su kawo ka a inda za su yi login ɗinka a ciki. So saboda haka mu yanzu tunda muna da account already, za mu yi login in, za mu ga abin nan ɗinmu. So ga shi, za mu sign in. Idan ya buɗe mana, idan muka yi sign in, za ya buɗe mana. Idan ya buɗe mana first page, sai mu shiga media. Idan muka shiga media, to wannan shine dashboard na Cloudinary storage namu. So yanzu next thing abin da ya rage mana, sai mu shiga media library. Media library, a nan ne za mu yi uploading files ɗin da muke so mu yi uploading. A nan wajen sai ka shiga upload, ga yanan wajen daga ɓangaren dama a kan kona daga sama, da shine mai orange color ɗin nan. So idan ka sa upload ɗin nan, sai ka zo sai ka yi selecting file ɗin da kake so ka yi uploading. So in ka yi uploading ɗin shi, zaka ga ya fito a cikin waɗannan. Idan kun lura, duka files ɗin da already mun yi uploading ɗin su ne. Saboda haka yanzu muna da file already, muna da waƙa wadda waƙoƙi wanda already mun yi, kusan in ce mun yi publishing ɗinsu for long, mun sanya su. Waɗannan duk waƙoƙi ne, ga su da mun yi uploading ɗinsu. So muna so yanzu mu yi publishing ɗin ɗaya a cikin Blogger site namu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu zo sai mu taɓa wannan alama ɗin, ɗan icon ɗin nan na kusa da good ɗin nan, ɗan icon ɗin nan na kusa da ɗan tick ɗin nan, za ka ga ya nuna maka copy URL. So wannan shine URL, download URL na wannan file ɗin naka, na shi wannan waƙan naka. Saboda haka sai kai copy ɗin shi. Yanzu idan na taɓa shi, ga yana ya nuna man copy. To yanzu na ɗauki copy ɗin shi, duk wanda ya clicking ɗin shi zai yi downloading wannan waƙan ne. Idan kuma wanda kake so, sai wanda kake so cikin su, duk wanda kake buƙata shi zaka sanya. Saboda haka yanzu mun yi copy na URL. Yanzu mun gama, sai mu koma Blogger site namu. Idan muka koma Blogger, sai mu buɗe, gashi za mu shiga light ɗin. So bayan ta buɗe mana, yawwa, to ga Blogger namu mun shiga. So sai mu tafi a wannan ɗinmu, sai mu shiga, mu ba ta dama, muna so mu shiga Blogger dashboard namu. So a nan ya nuno mana sign in, dama already muna da account, saboda haka sign in zami. Wannan shine Blogger dashboard namu. Ga post ɗin da muka yi a baya, ga shi, shine post ɗin da muka yi a baya. Idan an lura, idan mun duba nan wajen, wannan yana nuna mana mutum nawa suka duba post ɗin. Yanzu kenan mutum ɗaya ya duba post ɗin, shine wanda muka jaraba muka duba da kanmu. Yanzu ba wanda ya san blog ɗin, ba wanda ya san website ɗin, saboda ba mu yi share link ba, balle mutane su san cewa an buɗe wani website. Mun yi shi ne kawai don a koya. So bayan nan sai ka shiga ita wannan sidebar menu ɗin, ko kuma navigation drawer, ana ce mata navigation drawer ko kuma sidebar menu. So a nan sai ka taɓa new post. Idan ka taɓa new post, dama already kana da ɗan guntun bayani ko kuma introduction akan waƙoƙin ko kuma file ɗin da kake so ka yi publishing. Kamar misali, sai in sa sabuwar waƙar Sama'ila Lawal. So anan ita ce sabuwar, shine title na wannan post ɗin namu. Saboda haka yanzu sai mu sanya body, wato mu ɗan yi bayani guntu game da ita wannan waƙa ɗin. Yawwa, so wannan shine guntun bayani da za mu yi akan waƙa ɗin. Wannan ita ce sabuwar waƙar Sama'ila Lawal ya saki da ɗumi-ɗuminta da sauransu. So a nan bayan nan sai mu yi sakin layi.
Idan muka yi sakin layi, sai mu zo sai mu rubuta "download song here" ko kuma "download" misali, sai mu sa, muna iya sanya shi da manyan baki, sai mu sa download. So gashi mun sa download, sai mu highlighting din shi kamar yadda ake gani. So tunda yanzu mun yi highlighting din shi, gashi mun yi highlighting, sai mu bolding. Idan muka yi bolding, gashi mun ƙara mai baki, muna iya ƙara mai girma ma ya ɗan bambanta da sauran abin nan da muna iya sanya shi large. So gashi mun sanya shi ya koma large. Yawa, gashi mun sanya shi ya koma large. So yanzu next abin da za mu yi, sai mu taɓa wannan ya alaman na abin nan, gashi nan kusa da inda muka taɓa hoto ɗazu a wancan post ɗin namu na baya. Saboda haka idan muka taɓa, sai mu pasting na wannan link ɗin da muka yi copy. Gashi mun abin nan mun sanya. Saboda haka sai mu abin nan ɗin shi, sai mu sa apply. Idan muka sa apply, yanzu wannan ya zama link. Saboda haka sai mu zo nan wajen, so muke download ɗinmu ya kama a center. Saboda haka gashi mun shigo da shi ya kama a center. Idan muna buƙata, muna iya canza mai color, muna iya canza mai background dai. Yanzu dai wannan shine abun nan ɗinmu. Idan muna buƙata, sai mu sanya hoto. Idan ba a manta ba, mun gwada yadda ake sanya hoto a cikin post. Ba mu da bukatan sai mun sake sanya nunawa, amma dai za mu sanya, bar mu tsaida. Hoto gashi mun yi uploading hoton shi asalin mawakin kamar yadda ake gani. Ga kuma download. Don haka sai mu sa publish. Idan muka sa publish, sai mu yi confirming. So bayan mun yi confirming, zai yi publishing din shi a blog namu. So now yanzu muna so mu jaraba. Saboda haka sai mu buɗe shi mu gani. Muna so mu ga how it will look like. Excuse me. So gashi mun yi viewing. Wannan shine yadda maziyarta za su ga abun. Ga download, idan ka taba zai fara sauke waƙa din. Idan kana buƙata, za ka iya playing din wakan online. Idan kana buƙata kuma, za ka iya ainihin sauke waƙa din gaba ɗaya. So wannan kenan a taƙaice. Wannan shine yadda ake sanya waƙa, ko kuma in ce ake sanya audio files a cikin Blogger. Thank you very much and have a nice day.